Wannan lokaci. Yau ma mun dawo da bada gudunmawa da fa'ida daga ɗan uwanku Ishaqa Mai Annabi Ya Salam. A wannan channel tamu mai albarka, Ya Salam TV. To yau wannan maganin ya bambanta da sauran abubuwan da muke faɗa akan shafi maganuwa. Sabida muna gaya muku za mu na kawo muku wasu abubuwa daga masu sauƙi. To yau ma mun ƙara kawo muku wasu daga masu sauƙi, amma ya saɓa da wanda kuka sani, faɗa muku daga bishiyoyin da kuka sani ake amfani da su na yau da kullum. Sai yau kuma muka ɗan shiga cikin dawa jeji. Yau muce za mu ɗan faɗa muku wasu sirri ko wasu maganuwa. To abin da nake so ku fahimta, wannan ya saɓa da wancan. Sai wasu ba matsala ba ce ta ƙanƙancewar gaba ko ta rashin ƙarfi ba. Wannan magana ce da ake ta kan ƙara girmanta kawai ko kuma kansa ta gaba. Saboda akwai abubuwan da suke kawo matsaloli da dama irin su sanyi, ko ga gaban mutum yana ƙanƙancewa a ce basir ko a ce me, sannan kuma akwai ta kansa. Za ka samu da gaban wannan ya ƙanƙance ko gaban mutum ya lanƙwashe ko ya yi me. Akwai su da dama irin abubuwan da suke haifarwa kuma suke tasiri a jikin ɗan adam kan wannan matsala ɗin. To in dai ka san kana da wannan matsala ɗin, to su ma nasu daban ne, amma wannan kana buƙatar girma ce. To in kai wannan haɗin za ka yi nasara kuma za ka ji daɗi tun a take a lokacin da ka fara jin alamar canji. Sannan ka ɗauki tsawon sati 2, za ta girma iya inda take so. Ka samu wani baya cika gaban iyalinsa ko kuma ce baya gamsar da ita. To amma in yayi wannan haɗin ya kuma tsaya ƙoƙarin yin sa, zai sha mamaki, zai gaya kuma 'yan uwansa. Abubuwan za a nema wasu abubuwa ne da ba za ka iya samun su mu ce a Isa Medicine ba ko waye, ko za ka iya samun su ba mu sani ba. Dan shagon mu dai mu ce ba ce ka kawo su ba, za ka iya samun su a gun masu sai da magani na gargajiya ko kuma irin gun tsofaffin maharba ko tsofaffin masu magani. In ka je ka tambaye su, za su iya faɗa maka su kuma su ƙara maka haske a kai. Abin za ka nema abu biyu ne, ba uku ba. In ka je gun maharba ko kuma gun masu saida magani, sai ka ce a baka ƙumbar shafo, sannan kuma ce a baka magartoyi. To in ka samu wannan ganyen nasu, sai ka samu ka daka su suyi gari. In suka yi gari, abin da za ka yi, wannan ba sha ake ba. Za ka samu ɗan gaushi ne, sai ka ɗebe shi ɗan kaɗan madaidaici, sai ka zuba a kasko. In ka ɗan zuba a kasko, sai ka ɗan tsuguna ka sa gaban naka ɗan masa hayaƙi. To duk a lokacin da kake hayaƙin, za ka ji alamar canji tun a lokacin. Ka ɗauki tsawon sati 2 kana yin sa a jere a jere ko zuwa 3. Kar dai ka wuce wannan. In sha Allahu za ka biya wani bayani ko labari in sha Allahu akan wannan manyanta magani, itacenta magani, saiwarta magani, furanta magani. To duk abin da ka sani a cikin tumfafiya akwai abin da ka haɗa shi, in ka haɗa shi da wannan da wannan zai baka wannan. Amma mafi yawancin jama'a ba su san ya za su yi diluting ɗinsa ba ko kuma su yi updating ɗinsa ya bada wani abu daban ba. Kuma rashin tambaya shi ya kawo wannan problem ɗin da matsalolin. Amma in sha Allahu za mu ci gaba da fitar da wasu kaɗan daga cikin sirrinta muna faɗa wa 'yan uwa domin a ci gaba da jarrabawa. Za mu ɗan faɗi kaɗan abin take. Ita tumfafiya tana iya yin maganin sanyi in ka haɗa ta da wani abu, haka kuma tana iya yin maganin aljanu kuma da korar aljanu a gida in ka haɗa ta da wani abu. Haka kuma tana iya haɗa ta da wani abu a karya sihiri da ita.
Sannan kuma akan iya haɗa ta da yi maganin infection, kuma ta yi maganin sanyi a haɗa ta da wani abu. Haka kuma akwai inda za ka yi da ita ka cuta ɗan adam. To insha Allah ba za mu faɗi wannan ɗin ba dai, saboda akwai abubuwan da ake amfani da su 100% da yardar Allah. To zan ba da ɗaya daga cikin fa'idodinta, kuma sannan mu ƙara wa 'yan uwanmu haske. Zan ba da maganin infection da ina ga yau kafin na buƙatar biyan mata 'yan uwa domin su amfana da shi. Kamar mace tana da infection, ta sami sai wata ta daga ta gari, sai ta samu misalin madara Peak Milk, ta samu cokali 2 ta zuba cikin kofi, ta zuba Peak Milk, ta gauraya, ta sha ɗaya da safe, ta sha ɗaya da yamma. To in ta haka, in dai infection ne, za ta rabu da shi insha Allah. Madarar shanu, ba Peak Milk ba, kun fahimta? Haka zalika kuma in kina da infection za ki iya samun saiwarta, garinta, ki tafasa da jar kanwa, yakan iya wanke mara. To mun ba da abubuwa biyu, za mu taƙaita da yawa kar abin ya muku yawa. Sai dai ku yi ƙoƙari ku biyo mu cikin shiri na gaba, insha Allahu za mu ba da wa'ansu makamantan haka. Mata da mutane da dukkanin mutum da ya san yayin tambaya ne, zai yi ta ne a comment section na bidiyon nan. Haka zalika kuma mutum yana buƙatar product ɗinmu ne, zai yi kira lambar wayar mu kai tsaye ko ya mana text message, daga nan mu yi reply ya ce ya kira in Allah ba mu iko. Haka zalika mata da mutane kar su manta da yi mana like da yin share da yin subscribe. Wannan channel tamu don na ƙarawa da zarar mun sake samu wani bidiyo na faɗakarwa ko na ilmantarwa sai ya riske ka da wuri. Shine hikimar faɗan wannan hakan. Ina fatan mata kun ji, ko kuma ce ƴan uwa kun ji. Wannan shine kaɗan daga cikin wannan fa'ida. Ina ganin za mu dakata, da fatan kar mu tsawaita wannan, kar ya ja insha Allah. Ina tare da ƴan uwa, kar a manta da yin subscribe da yin like da share da sauran al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam su amfana. Sannan abin sadaka mu ce kan mu koya ba, sannan ka samu ka yi wa Annabi rahama salati. Shi ne abin sadaka za ka ba mu. Ba kanmu ba za ka ba, kai kanka ne. Sai ka Annabi rahama salati a kan kake. Mu dai muna tatar da kai, shi ne abin da muke so ka yi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala
Ku rattaba mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Haka zalika, ku san baɗa mana like, ku suburbuɗo mana sharhi, sannan ku yaɗa wannan ɗauka. Ta yi kenan.